Manyan motocin sojoji guda biyu da yake da'awar ya kama suna ƙoƙarin ƙonawa, suna cewa a kawo hetur, a kawo hetur. Shi kuma yana ihu yana cewa gashi nan shine Muhammadu Bello Turji, yana arewa ta gabas, yana arewa ta yamma, shi ya kama sojojin nan, kuma sojojin Najeriya su shirya, yana nan tahowa kansu. Wannan abin tada hankali ne, amma ba wannan ya fi tada mun hankali ba, barista. Akwai wani bidiyo kuma da aka nuno shanu iya ganin ka duka an yayyanke su yankan mugunta, an kashe su gaba ɗaya. Mutanen ƙauyen sun dawo garin suna bi suna cewa wannan saniyar wane ce, wannan ta wane ce, kaga wata wane har ta kumbura. Irin ka yi ta noma, ka yi ta kiwo, ka yi ta ƙoƙari, ka shekara 7 kila kana tara kuɗin ka ka sayi saniya. Kana ta alkinta yanzu ita saniyar kana ɗan noma da ita, barista, kana tara kuɗin wai su zama biyu. Irin wannan ne suka faɗo garin, ba cin naman za su yi ba, yayyanka shanun suka yi, wasu suka kakkashe, ba abin da suka yi da su, suka zubar suka wuce, ba kora su suka yi suka tafi da su ba, ba yanka suka yi su ci ba, kawai su lalata. Barista, ba wannan zai tada ma hankali ba, sai bidiyo na uku wanda aka nuno gawar mutane iya ganinka. Dukkansu in ka gansu gashi sun mutu, amma kuma ana bin su ana ƙara musu, kowa ana ƙara masa bullet ɗaya a kai, wani a ciki. Sun fa mutu gashi nan ba sa motsi, wani ma kila ya daɗe da mutuwa, amma an bi su ana ƙara musu bullet. Kuma ni dai a wannan abun nan ɗin, a wannan bidiyon da suka saka, na ga gawa ta fi 50. Ga su nan dukansu an zo an zuba su a wani gulbe. Nan a zo a haska mutum 5 ko 7 ko 10 kimani, a yi gaba sai ga waɗansu 15, a yi gaba sai ga wasu. Barista, ba wannan ya tada min hankali ba, bidiyon ƙarshe shi ya fi tada min hankali. Ban san ko ka gan shi ba, na wani bawan Allah da aka ɗaure masa fuska. Irin wannan 'yan Boko Haram sukan yi idan suka zargi mutum da laifi, suka ce sun kai shi kotunsu na zalunci, suka ce an yanke masa hukunci. An ɗaure wa wannan bawan Allah fuskarsa da ƙyalle, yana zaune a kan tebur, sai aka sa wani ya ɗauko shi, ya zo ya sa shi ya kneel down, ya koma shi wancan ya ɗauko wuƙa, ya danne wannan bawan Allah zai kashe shi, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko dabba ban taɓa ganin an yi yankan mugunta irin wannan ba. Kuma mai yanka shin yana Allahu akbar, wanda ake yankewa yana la ilaha illallah, wanda ake yanka yana Allahu akbar. Ya yi masa yanka yanka, ko dabba ni barista ban taɓa ganin yanka na mugunta irin wannan ba. Kuma ya ci gaba da kabbara lokacin da wanda yake yankawa ya riga ya yanke masa makokoro, ya daina Allahu akbar, rai ya fita. Ya ci gaba da dirzawa sai da ya cire kanshi, ya ɗaga haka, sannan ya zo ya ɗaura masa a jikin shi. Na rantse da Allah barista, ko lokacin jahiliya kafin zuwan annabi ba a yi wa ɗan adam haka ba. Lokacin jahiliya abin da ake wa mutane a Zamfara da Katsina da Kebbi, wallahi ko lokacin jahiliya ba a yi ba. Ɗan adam wannan kai wanda ka danne za ka yanka yana la ilaha illallah, kai kana Allahu akbar, kuma ka yanka shi? Wani addini ne ya koya maka wannan? A mugunta ma wannan muguntar, a rashin imani ma wannan rashin imanin ya kai rashin imani. A mugunta ma wannan muguntar ta kai mugunta. Me yasa mutanen nan suke haka kuma suna yi a bidiyo, barista, don rashin mutunci? Wanda fa ya yanka shi ba rufe fuskar sa ba. Waɗanda suke harbin mutanen nan da suke kwance a mace ba rufe fuskansu suka yi ba. Wanda suke ƙona motar sojoji ba rufe fuskarsu suka yi ba. Da su da shugabanninsu duka zuwa suke suna kallon kyamara kamar yadda kai kake fashin baki kana kallon kyamara. Saboda mai sun san ba wanda zai iya hukunta su. Wallahi barista, ni duk tarihin ɗan adam da na karanta, duk tarihin ɗan adam da na karanta, ban taɓa ganin inda ake cin zarafin ɗan adam yadda ake cin zarafin ɗan adam a arewa ta yamma ba, Ni dai a tarihi ma ban taɓa gani ba. A je a kama gari guda. Yanzu ana magana daga mutuwar Sarkin Gobir, a iya kewayen Gobir an kama mutum 150 an sace su. A wani tarihi ka taɓa jin haka? A je makaranta a saci ɗalibai 300 kuma a ce an ɓoye su, wai ba inda za a gansu har sai an tattauna an biya kuɗi. Ɗan sandan da ya kamata ya kare ka yana can Kano yana kama Malam Usman mai sayar da babur. Ya je ya ci zarafin shi, shi ma ya yi garkuwa da shi, a ɗau kuɗi a bashi. Ko ƙasar da ba gwamnati, a al'ummar da take da'awar musulma ce ita ake wannan abu, ko babu gwamnati ya kamata mu ji kunyar Allah. Ko ba ma tsoron hukunci, ya kamata mu ji kunyar Allah. Wallahi barista, ko dabba ake wa kisan da ake wa ɗan adam a Arewa ta Yamma, wallahi sai Allah ya tambaya. Ko dabba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsuntsu muka kashe ba da haƙƙi ba, gobe kiyama sai Allah ya tambaye mu. Yau ba tsuntsu ba, ba tinkiya ba, ba akuya ba, ba rago ba, ba sa ba, ba raƙumi ba, ɗan adam wanda bai jo bai gani ba shi ake wa yankawa yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma la ilaha illallah ɗin shi bata kai ta cece shi ba.